Bayan ɗaura aure tsakanin iyalan Mangal da Kwankwaso a gidan Rumfa, wato fadar sarautar Kano, wanda irinsa ne na farko a tarihin fadar, sai ga shi kwikwiyon farautar Tinubu, Barau Jibrin, shi ma ya kai ɗaura auren ɗiyarsa maƙabartar sarakunan Kano da ke Nasarawa, wanda hakan yake tabbatar da gaskiyar cewa akwai hannunsa a cikin dawo da Aminu Ado Kano domin tayar da tarzoma da rikita Kano. Muna roƙon Allah ya tarwatsa shirin duk wani maƙiyin Kano da Arewa albarkacin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ga ƙarin bayani nan daga Injiniya Ibrahim Abdullahi.
Zan ɗan yi wata gayauna. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa ku ji tsoron hangen mumini. Ittaqi firasal mumin, ittaqi firasatal mumin innahu yanzuru bi nurillahi. Ku ji tsoron abin kwana, ku kiyayi hangen mumini. Saboda shi mumini na hange ne da hasken Allah. Allah ne yake haska masa abin da yake gani, ba shi yake gani ba, Allah ne yake ganin masa. Saboda haka ma yake ce ku kiyayi mumini ya yi hasashe. Duk hasashen da ya daidai ne, haka zai faru saboda Allah ne ya hasasha masa. To sai ga shi mu al'amarin ma ya kai ga ba su muminan ba, mu masu ƙaunar muminan ma. Ubangiji albarkar muminan yana haska mana muga abubuwa da yawa saboda darajarsu. To zan ɗan haska muku wani abu guda ɗaya dangane da shi auren Kwankwason nan da kuke faɗa da Ɗahir Mangal. Akwai abubuwa da yawa, akwai darasa. To darasi na farko su ya shafa, personal darasi ne da 'yan boko ke faɗa, personal ne wanda bai dace kai magana a kansa ba. In kai magana a kansa daidai ne, zai kuma iya faɗakarwa, to amma kuma zai zama kamar ka shiga hurumin wasu ba mutane wanda ba daidai ba ne. Allah ya hana, dokar ƙasa ta hana. Sannan akwai ɗaya ɓangaren shi ma wanda da za ka faɗakar da mabiya, to amma shi ma in ka faɗa sai ga kamar akwai cin fuska. To inda dama nan gaba ma yi, amma ba zan faɗa ba. Abinda kawai zan faɗa game da shi wanda ba kwa zato ne, kuma lamarin da ya kamata a ce kun fahimci hakan kafin na faɗa. Kun ga sanda ne bayanai akan mutanen da ni a lissafi na nake cewa karnukan farauta ne. Me na dogara da shi? Saboda Allah ya azurta ni ina sane da abin da ya faru a jihar Kano a jamhuriya ta biyu. Ina riƙe da abin 100% ko fiye ma da haka. To sai na ga wannan abu da ya fara faruwa bai da bambanci da wancan 100%. Wancan daga fadar shugabancin ƙasar nan aka shiryo shi, aka yi amfani da waɗanda dama su ma suna da tasu buƙatar a jihar Kano, kuma 'yan Kano ɗin ne. Lamari ya zo ya kwaɓe, suka kuma amince a yi hakan, aka kuma yi hakan. Yau muna ɗanɗanar wannan abu, duk da cewa dubbanmu ba san tushen da ya sa muke ɗanɗanarsa ba. To kuma muka ɗan yi bayani a baya. To kuma Hausa suka ce mumini ba a harbinsa a rami sau biyu. Ma'aikin Allah ne ma a cikin asali ake cewa ya faɗa cewa shi mumini ba a harbinsa a rami ɗaya sau biyu. Sannan masu azancin magana da Hausa suna cewa in baƙin maciji ya sari mutum ya ga baƙin tsumma sai ya firgita. To tunda dai mu galibi da ka muke zaune tamkar taba. To duk kuma ina bibiyar lamura da lissafi. Saboda haka abubuwan da suke faruwa a Kano a kwanakin nan, kawai abin da muke ɗauka mafi yawa, musamman da yake yara ne irin 'yan yau, kawai su 'yan shargalla ne kawai, wani ya yi kaza, wani ya fita da Kwankwasiya, wani ya yi butulci, iya abin da suke fahimta kenan. To ni kuwa ina da masaniyar irin alaƙa da yau take gudana tsakanin mutanen Kwankwasiya da fadar shugaban ƙasa.
Ina kuma sane da ƙudurin shi wannan shugaban ƙasan akan jihar Kano. Saboda haka duk wani abu da ya taso daga Abuja, dole ina da masaniyar cewa daga nan zai zama tushensa, musamman kawo Aminu nan. Ba wanda ya sai ya kawo Aminu ya ajiye sai sa masa sojoji. Ba da shugaban ƙasa da ita kaɗai take da wannan hurumin a ce ba ita ce take yi ba, babu wannan damar. To kuma gashi na yi bayani, ba don hasbunallahu wa ni'mal wakil da alkunuti da su 'yan Kwankwasiyya suke yi, suka ɗauke shi a matsayin shine makaminsu maimakon adda da bindiga ba. Hasbunallahun da alƙanutin Allah ya sa duk wani kulle-kullen da ake musu Allah yake wargazawa. Kaga an yi kulle-kullen a zo a sa rigima, Allah ya karɓi alkunutin su, Allah ya karɓi hasbunallahun su. Kano na zaune lafiya ba yadda ake zato ba. To ana nan da wannan kullaci. Saboda haka ina sane da wannan, to kuma ina sane da yadda aka dinga yin abubuwan a jamhuriya ta biyu. To shi ne na ce a buɗe ido, jiya ce take dawo, take nema ta dawo, kuma daman mu abin da muka gada kenan. Cin mutunci, rusa kanmu da kanmu saboda buƙatar mu ta awa ɗaya ko awa biyu. Ba mu ki dan mun rasa kowa ya rasa jihar ma gaba ɗaya ta ruɗe ba, dukkaninmu haka muke. Illa iyaka dai su Kwankwasiyan nan dole ka yabe su. Dole ka yabe su. Saboda in sun rasa Allah suke komawa, ba sa ɗaukan makami su ce sai dai duk abin da zai faru ya faru. Ko don wannan ka so su ka goya musu baya. Saboda haka na yi wannan bayani. To me nake so in gaya muku a cikin bayanin nan? Nake cewa waɗannan mutane da ni a fahimta ta, wato irin pawn ne da Bature yake faɗa, ko stooge ko puppet. Hausawa kan ce karnukan farauta. Waɗanda ni a fahimta ta karnukan farauta ne. Na ce to akwai wata gaba da nake cewa ba wanda zai iya rantsewa. Ba wanda zai iya rantsewa ya ce waɗannan mutane da suke ta zage-zage dan kana Kwankwasiya za ka bar Kwankwasiya, ko da kai ba ɗan Kwankwasiya ba ne yanzu ka zo ka shiga kuma bayan buƙata ta biya kana nema ka fita, ba na ganin ko a shari'a ta hankali sai ka yi zage-zage ka zagi Kwankwasiya za ka fita. Ba wani dalilin yin haka, ba dalili. To zage-zagen sai yake haska mun cewa, na ce duniya ba wanda zai iya rantsewa ya ce masu zage-zagen nan suna barin Kwankwasiya cewa su sun fita da gaza ga kaza. To ba wanda ya isa ya rantse ya ce ba su da masaniya akan dawo da Aminu Ado a ajiye shi a Kano. Ba wanda ya isa ya rantse cewa waɗannan mutanen ba su da wannan masaniya. Ba wanda zai iya rantsewa cewa waɗannan mutanen ma babu yawunsu aka yi haka kuma haka suke buƙata. Musamman su 'yan Kano ta Kudu, daman tarihin tun sama da zan a iya cewa shekara 40 da kusan wani abu. Don ana gama jamhuriya ta biyu, wannan fitina ta neman a raba Kano ta taso. Na faɗa muku saboda abin da jamhuriya ta biyu ta haifar na 'yan birni da 'yan ƙauye, wannan faɗa ya kaure. To wannan dalilin sai ya sa suna da buƙatar jihar su, kuma sarauta su ba ƙarƙashin sarautar Kano suke ba, zaman kansu suke. To dama akwai wannan zama ina akwai wannan abin yana nan. To sai ya zamto kuma sun zo sun shiga Kwankwasiya. Sai kuma ya zamto ba sa buƙatar abin da zai taɓa masarautun nan saboda buƙatar su ce dama. Kuma gashi sun shigo gidan da dole a rusa wannan ɗin. To don wannan tunda sun biya buƙatar su, to fa shirye suke da a rabu da wannan dangantakar, a mai musu da masarakunan su kawai. Za su dafa wa duk wanda zai dawo musu da sarakuna, su rabu da tuta ko lemar da aka zaɓe su ƙarƙashinta suka ci albarkacinta, yanzu za su iya tsaga ta. In dai za a dawo musu da jiho, za a dawo musu da sarakunan su, tun da dama suna da buƙatar, na cikin abin da Bature ke faɗa ajandar su. Saboda haka kenan in aka ce za a dawo da Aminu Ado, na nufin jihar Kano za ta koma inda Ganduje ya karkasa ta.
To a gaskiyar magana fa suna goyon bayan wannan inda za a yi. Ma NNPP za a bari a bata. In dai za a mai da Kano kacalcalalliya kamar yadda Ganduje ya mata, tun dama ajandar su ce, ajandar kakannin su ce. To kun ga kenan ba ka da iko ka ce ba sa goyon bayan Aminu ya dawo ya zama sarki, tunda dawowarsa sarki na nufin dawo da Kano kashi 5. A bar shi da ƙananan hukumomin da yake sarauta na Kano, na birnin Kano da kewaye, su kuma a karkasa su. Wannan fitina kuma babbar fitina ce. Karanta Creed of Pan African Votary, kullum na gaya muku karanta. Akwai hamshaƙan sarakuna guda uku a ƙasar nan waɗanda suke da masifar buƙatar dole sai an kacalcala Kano. Don hatta sauke Sunusi suna daga ƙashin bayan goyon bayan wannan, ko buƙatarsu shine don menene su da ake duban a saraute sun fi Kano daraja zai zama wannan hamshakin sarki ƙananan hukumomi biyu ko uku ko huɗu ko biyar kawai yake sarauta, amma Kano sarki ƙananan hukumomi 44. Wallahi tallahi akwai sarkin da ƙaninsa ne yake faɗa min wannan maganar cewa ya damu, ina baƙin cikin Kano tana sarki ɗaya ne, ƙaninsa ne suna ɗanwa da ɗan ƙani, wanda mai gaya min na shi ma ya gaji sarautar. To da yake aikin rubutu ya haɗa mu yake gaya min wannan sirri. Saboda haka wannan fitina ce babba. To meye nake cewa zan muku tsokaci a kansa? Na ce muku waɗannan mutane da ni a hange na 'yan aiki ne daga Abuja, to suna da masaniyar kawo Aminu kuma suna goyon baya. Ba kuma wanda ya isa ce ba, ya isa ya rantsuwa ya ce ba haka ba ne. To goyon bayan kawo Aminu kuma na nufin fitina a Kano, saboda sun san ba haka al'amarin ya kamata ya zama ba. Duk mutumin da ƙaunar mahaifarsa yake yi, duk mutumin da mai hankali ne, duk mutumin da mu'mini ne, duk mutumin da dan al'umma yake yi, to ya san yanayin da ya kamata a gudanar da wannan lamari. Ko da Aminu suna ganin za su tashe shi ci gaba da da'awar yana da wani ruwa har yanzu shi bai sauku ba, to bai kamata a dawo da shi cikin jihar ba. Duk inda yake za a iya ci gaba da wannan da'awa. Yana Abujansa ko yana can wurin iyayensa Yarbawa, duk za a iya yin wannan abu. A tafi kotun a yi, ko a London yake, in aka yi shari'a ya yi nasara za a ɗauko shi a London a dawo da shi. Ai babansa yana Senegal aka zo aka naɗa shi sarauta bayan mutuwar yayansa Inuwa. Saboda ka za a iya yin wannan ba sai an kawo shi Kano da zai iya haifar da fitina ba. To me na faɗa? Na ce ina da yaƙini a lissafina suna da goyon bayan zuwan Amina aje shi, kuma suna da masaniyar zuwan Amina na zai iya haifar da fitina. In ba sa zaton fitina ba yadda za a yi su zo su kajiye masa tankokin yaƙi. In ba sa zaton wani abu ba za su kawo masa tankokin yaƙi ba. Abin da ke nufin suna zaton wani abu kuma sun shiryawa. A wannan lissafi na ne, ni haka na duba lamura saboda yadda nake karanta lamura tun daga jamhuriya ta biyu. To me tsokacin da nake so ne din nake wannan zubar? To shine da aka yi daurin auren Kwankwaso da yawa Dahiru Mangal, aka je gidan sarautar Kano aka yi. Wanda dai ni a sani na to da bana bibiyar lamuran sarauta, a sani na wannan shine karo na farko da aka yi irin aka ɗaura aure aka tafi fada. Ko da suna yi to zai iya yiwa a tsakanin su hakimai, amma dai wani mutum daga gari a yi a zatona wannan shine na farko. To aka yi aka gama. To sai Allah ya ce zai gasgata ni cikin abin da na faɗa nake gaya muku, ita ke firasatal mu'min innahu yanzuru bi nurillahi, ku kiyaye hangen mumini. A wannan gurin kuma zaka ce ku kiyaye hangen wanda yake ƙaunar muminai, tunda mu ba muminan ba ne, masu ƙaunar su ne. To ku kiyaye masu ƙaunar muminai, ku kiyaye hangen su. Sai ga Allah ya gasgata ni. Ana gama wannan ɗaurin aure Sai aka ce da ni shi Barau Jibrin shi ma zai aurar da 'yarsa. Shi kuma ina zai yi? A makabartar sarakunan Kano inda Aminu Ado yake. Magana ta fito? Kalma ɗaya zan faɗa. Ba yadda za a yi ka iya raba Barau Jibrin zai kai 'yarsa a ɗaura aurenta a gidan makabartar sarakunan Kano inda Aminu Ado ke zaune yanzu da sunan fadarsa. Babu yadda za a yi Barau Jibrin ya kai ɗaurin aure wannan gidan a lokaci ɗaya kuma a ce bai da goyon baya cikin ajiye Aminu a wannan gidan. Magana ta baya ta tabbata kenan. Ba zai taɓa ɗaukan 'yarsa ya kai ta a ɗaura mata aure a wannan gidan, inda ina kawon tare wancan abu da aka yi a gidan sarautar Kano, na nufin baya goyon bayan waccan sarautar, baya tare da ita. To ba ka da ikon ka ce kuma tun da haka ne baya goyon bayan wannan sarautar ta Aminu kuma yana da goyon bayan dawo da shi. Ba kuma zai yiwu ya ce a kai 'yarsa a ɗaura aurenta a gidan bai da goyon bayan zaman Aminu a gidan ba. To in ko yana da goyon bayan zamansa a gidan, magana ta tabbata suna da masaniyar kawo shi ko kuma da hannunsa aka kawo shi. Yau Allah ya bayyana da lamari kenan. Ku ji tsoron hangen mumini a wannan karin, kuma ku ji ku yayi hangen masu ƙaunar muminai. Yanzu magana ta bayyana jama'a, mutanen nan da nake faɗa cewa suna da masaniyar wannan abin da aka yi, gashi Allah ya fito da shi. San bai iya ko dabara ya ɓoye ba, gashi Allah ya bayyana da shi. Ubangiji ya zaunar da Najeriya lafiya. Allah ya zaunar da jihar Kano lafiya. Ko me za a yi da iya saninmu, abin da Allah ya zarta shi ne zai dawoma. Duk abin da mutum zai yi zai ya gama, Allah ya riga ya gama nasa. Allah ya zaunar mana da Kano lafiya. Kuma masarautar Kano, mu ba ma cikin masu goyon bayan sarauta, amma tsarin da sarautar Kano take tafiya, sarki ɗaya, ƙananan hukumomi 41 da huɗu, haka zai wanzu har Allah ya tashi alƙiyama, ba wanda ya isa ya raba wannan abu. Alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sarkin mu ɗaya za mu rayu da shi har abada. Alfarman manzon Allah, duk makircin mai makirci.